Ke nake ra'ayi ta afaka cikin dausayi, ƙaunar ki ba ni shayi, ni san ki ne nake, kin zama ni na rayuwa. Tallafa ki agaje ni domin na san sukuni, a zuciya ki adana ni, ni dai ke nake buri da Allah ki share hawaye na. Ki na riƙa ko za a yi mini sassaka ko sulfe ko daka, ni ke ce muradi da raina, Allah ki zo gurina.
To, sunana Abubakar Shinko, ko in ce Abubakar Ibrahim Shinko, wanda aka fi sani da Shinkon Waƙa.
A tashin farko za mu so mu ji waye Abubakar Shinkon Waƙa.
Ni Abubakar Shinko, wato ɗan garin Kaduna ne, an haife ni a cikin jihar Kaduna, kuma na yi karatu na primary school a Nurul Islam da ke Hayar Gasa. Duk da ba ita na fara ba, na fara daga LE nan Unguwar Sunusi na Foley Road kenan, sannan muka koma can Hayar Gasa muka ƙarasa Nurul Islam ɗin nan da muka yi, kuma muka gama nan sai muka zo muka yi JSS ɗinmu a Dedaji, wato na Government Secondary School da ke nan Makarfi Road Gasa. Bayan na kammala nan na yi JSS 1 to 3, sai na zo na yi SS from SS 1 to 3 a Arewa Model School da ke nan wajen Kona Mai Shayi nan, wanda ke kusa da PRP kenan. A nan na kammala secondary school ɗina kenan. So a haka da haka kuma nake ci gaba, nake su ƙoƙarin na ci gaba da karatuna da kuma wasu abubuwa na tsinta kaina a cikin wannan harka ta waƙa. Sannan nake waƙoƙina, sannan kuma nake ƙoƙarin processing kan ci gaba akan karatuna.
Ya Abubakar Shinko ya tsinci kanshi a wannan harkan waƙa?
Eto, na tsinta kaina a wannan harkar waƙa saboda ina sha'awanta. Kan da Allah yana da sha'awan ga ina kai sako ga masoya, ko in ce yana kawo abu mai amfani ga al'umma baki ɗaya wanda zai amfane su, kamar ko wani abu da ke faruwa a ƙasa, ko kuma abin da ake na zalunci, ko abin da bai kamata ba, nakan so in isar da sako. To kaga waƙa tana da sauƙin isar da sako ta wajen, so shi yasa sai na ji waƙa ya fi sauƙin isar da sako. To don haka sai na ji na sha'awar na yi waƙa.
Abubakar Shinko ya tsaya ya koyi wannan waƙan ne, ko dai kwatsam yana yin ta irin na su Shata ne, daga ya zauna kawai ya je yana rere waƙa?
Eh to, gaskiya ni tun da na taso dai a waƙa, ba wai zuwa ne na koyi waƙa ba. Ya kaci ya kan abin da na sani cewa a nan unguwarmu akwai kamar yayyena da suke waƙan yabo haka, suna in suna yi lokacin, to ni kuma ina zuwa saurare su, kuma har ya zama da ni ina musu amshi. Dan a lokacin ma da nake ƙoƙarin na amshin ma, to yanayin da nake amshin mutane suna mamaki ma, saboda ni a lokacin ma baka ko ban san yanayin da kake wakan ka ba, haka kana yi so ɗaya haka zai kama kaina.
Mafi yawa daga cikin kuma mawaƙa, kowa akwai irin wato ɓangaren da yake riƙewa. Zaka ga wani yana yin rap, wani ya waƙan yabo, wani cool music, wani gashi nan dai kala kala. Shin Shinko wani irin waƙa yake?
Eh to, ni gaskiya ina waƙa ne na Hausa. Eh, ba rap nake ba, ina waƙa ne zalla na Hausa. Yawa, kuma ni waƙa na ba wai magana wani sa turanci a cikin waƙa ba, saboda ni dan arewa ne kuma ina kishin yare na Hausa.
Abubakar Shinkon Waƙa. Saƙon zuciya za na isar ga masoyiyata wacce nake so, ta yi daban a cikin mata. Ita ce sarauniyata. Saƙon zuciya za na isar ga masoyiyata wacce nake so, ta yi daban a cikin mata, ku kira ta da gimbiyata.
Duk wani yanayin fatan ɗin kiɗa zan iya bin sa ne maka waƙa a kansa, amma ba zan tsaya na wani waƙa wai da turanci ba, saboda yare na yana kishin yare na Hausa.
Abubakar Shinko, mafi yawa daga cikin mawaƙa, musamman matasa irin ku, suna ƙoƙarin wato lanƙwashe abin da ake kira rap na waƙa su yi shi da Hausa. Baka ganin cewa wannan wani sabon salo ne da ku mawaƙa kuka ɗauka?
Abin da yake faruwa, ai ka san duk ɗan adam ya kamata a ce yana kishin nashi. Haka ne, kamar kudu za ga da suke waƙoƙi na rap, da suke waƙoƙi na abin nan, mu mutanen mu ne daga cikin nan wanda ba su gane ma abin ba. Can za ga in bai rabe ne mutum, za ga kusan yawanci point ɗin waƙarsa In dai Bayarabe ne, za ga kusan waƙa kusan da Yarbanci ma za ta ƙare. Ko zai sa Turanci, za ga ya ɗan sa kaɗan ne, amma yana za ga yana ta ƙoƙarin kishin, yana nuna kishin wato yarensa. So kaga mu shi yasa ga mu da muke yin wayannan waƙoƙi na Hausa, yasa muka tsaya akan fannin waƙan mu na Hausa kawai na gargajiya, mu nuna wa mutane mu 'yan arewa ne, muna kishin ƙasar mu, muna kuma kishin yankin mu arewa. To dalilin da yasa kenan mu muka zaɓi wannan fannin. Wasu kuma ga suna haɗawa su combining, wato Ingausa kenan. To ni bana wannan, ni Bahaushe ne zalla. Ko ina ganin in ka ji ma za ka iya ji na yi waƙa da beat, za a yi min beat na Turanci, amma kuma waƙa Hausa zan yi da shi.
Masu kallo da saurare za su so su ji wani waƙa ne da wani waƙa daga ji za su ce wannan Abubakar Shinko ne.
Eh to, akwai waƙoƙi da dama kam. So wasu sun san wani waƙa na a baya. Akwai waƙa, wato album da fara saki na farko, na album Abokan Juna, wanda na featuring Nura M Inuwa da Umar M Sharif a lokacin. So na sake shi a kasuwa lokacin da daɗewa, wajen shekaru da dama da suka wuce. To amma daga baya kuma akwai wasu ayyuka na wanda mutane sun san su, kamar wata waƙa Makabarta, wanda nake mata: "Dangi ku min tallafi, ni makabarta za na je na haƙo masoyiyata, sun birne ta bata mutu ba." To mutane sun dan san wannan waƙa ta Makabarta. And then still kuma a kwanakin nan ma za ga akwai wakan da wasu suka santa, wanda ake ce mata Dawo Gida da kuma Yarinya. So mutane da yawa suna jin wakan, wasu suna jin sun san dai Abubakar Shinko, wasu kuma ba su sani ba dai, sun san dai suna jin daɗin wakan. Dawo gida, mai nema ya kaka zo gida, in ka samu dawo gida, in ma baka samu bayo gida, matarka tana nan a gida tana jiran ka ka dawo mai gida, maza dan Allah. So ga wannan wakan majority kusan mutane suna ɗan jijjinta, ana magana, amma wasu ba san waye mai wakan ba, Abubakar Shinko ne ko kuma wani mawaƙi ne daban. A wasu sani, za ga suna bibiya. Da kamar ma Yarinya, nake cewa: "Yarinya zo ki so mai sanki, ashe dai ƙauna tana sa nishaɗi, ashe dai ƙauna tana sa zumuɗi."
Ƙauna tana sa nishaɗi.
So kaga wannan ma wakan mutane sun ɗan sassan su.
Abubakar Shinko, masu kallo da saurare za su so su ji daga lokacin da ka fara wato wannan sana'a ta waƙa zuwa yanzu, za ka iya samun waƙoƙi kamar nawa waɗanda kai ne ka yi su da kanka?
Eh to, waƙoƙi ai ni kaina ban ma sai ne adadin waƙoƙin da nake, saboda ka san ni mawaƙi ne wanda yake waƙan soyayya, waƙan siyasa, waƙan aure, waƙan suna, waƙan birthday. In a misali ma gidan TV kace in waƙe ko a waƙe ma rediyon nan, za ka biya ni, ni zan mata waƙa. So ni kowane fanni na nan a wannan sana'a tawa.
Abubakar, mafi yawa daga cikin mawaƙan zamani za ka ga sun haɗa abin suna tafiya guda biyu, ga waƙan kuma a ringa haɗawa da shirya wasan kwaikwayo ko in ce wasan Hausa. Yaya Abubakar Shinko, ana ɗan taɓa wasan fim ɗin koko dai an tsaya a waƙan ne kawai?
To gaskiya dai mutane suna ɗan yawan yi min magana akan cewa Abubakar Shinko za ka yi kyau da ka fito a actor. Sai suka faɗa sai ɗan tsaye nazari ce kai, wato yin gato ni fa na ɗan fi son fannin waƙa na tukunna. In ya so ni in yi waƙa na, in fito a bidiyo, in yi bidiyon waƙa na in saki, in ma menene ma zan yi dai ya zama da mutane suna gani yana entertain ɗinsu ta wannan fannin.
So amma da dama mutane suna dan mun sha'awan cewa wai ya kamata in dinga haɗawa da fim haka. Yake ce musu to dai in lokaci yayin Allah ya sa za a yi hakan, saboda abu ne na tsari na Ubangiji Subhanahu Wataala, abin da ya tsara maka za ka yi a rayuwa sai ka yi sa.
Da yawa daga cikin mawaka zaka ga suna waƙoƙinsu ne a ƙarƙashin wata, wato umbrella, in ce lemar wata kamfani da ke kula da harkan waƙoƙinsu. Shi Abubakar Shinko a ƙarƙashin wace kamfani yake gabatar da harkan waƙoƙinsa?
Eh to, ni ina gabatar da harkar sana'a na under kamfani na ne, wato Shinko Multimedia, wanda a cikinsa muke gudanarwa tare da abokanan aiki na, wanda muke gudanar da aika tare da su. Yawa, so wannan kamfani Shinko Multimedia muna gabatar da aikace-aikace ne under mu da abokanan aiki na, so muke gabatar da wasu abubuwa. To wannan kamfani namu mai constant, mai zaman kansa ne, kuma yana da rajista.
To ka kai shekara nawa daga fara waƙan zuwa yanzu?
Ni yanzu daga fara waƙa na, gaskiya akalla da yin waƙa na fi na ganin na kai shekara a karance da ce da irin 10, dan ban iya kyascewa ba.
Masu kallo da saurare za su ji, shin wace waƙa ce bakan damiyar Abubakar Shinko?
Eh to, ni duk waƙoƙi da kake gani bakan damiya na ne. Duka waƙoƙin da nake da su ina son su. Duk waƙan da zan yi bakan damiya ne, sai dai a ce in kai wanda suka wuce na baya, kila wanda kai sabo zaka ji kana kwaɗayi, ko ba ka ba? Kama akwai waƙan da ni a yanzu ina son waƙan nan a yanzu hakan nan gaya maka ina jin waƙan, sai in sa waƙan nan playing ɗin can ƙara playing, kai har in ban zan yi bacci ma wani zubin sai na yi playing ɗin waƙan na ɗan saurara sannan na.
Ta sanadiyan wannan su da kake ma wannan waƙan, ya kamata ka rera masu kallo da saurare su ji su san ma wace waƙa ce.
To waƙa ce wadda na mata suna da Asiya.